Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba batun matsalar yada bayanan ƙarya a cibiyar Afirka. Cibiyar nazarin dabaru ta Afirka ta ce yadda ake yada labaran ƙarya da gangan ko cikin kuskure a Afirka ya ninka kusan sau huɗu tun daga shekarar 2022, lamarin da ke kawo tarnaƙi ga zaman lafiya da demokuraɗiyyar wasu ƙasashe a yankin. Bari mu fara da Kamaru, inda al'ummar ƙasar za ta kaɗa ƙuri'a a bana domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. Ƙasar da ke tsakiyar Afirka ta sha fama da matsalar yaduwar bayanan ƙarya a game da zaɓukan da aka yi a baya, lamarin da ya janyo rudani a shafukan sada zumunta. Yanzu 'yan jarida da ƙwararru a kafafen yada labarai sun ce suna ɗaukar matakai don hana sake fuskantar matsalolin. Njozeka Danhatu na ɗauke da rahoton daga Kamaru.
Ambo Vanzalisi, wacce ke wallafa ayyukanta a yanar gizo a yankin Biu na ƙasar Kamaru, tana duba kafafen sada zumunta. Kwatsam sai ta ga labarin cewa Shugaba Paul Biya ya rasu. Duba da cewa ba ta da wata hanyar tabbatar da sahihancin labarin, Ambo ta jira don ta ji daga bakin hukumomi, inda gwamnati ta fitar da wata sanarwa da ke ƙaryata jita-jitar mutuwar Shugaba Biya.
In as much as we want
Ina so na ga an samu sauyi, amma ba na yi wa kowa fatan mutuwa.
Ba abin mamaki ba ne a ci gaba da ganin ire-iren waɗannan labaran bogi kamar wannan na mutuwar Shugaba Biya yayin da 'yan ƙasar ta Kamaru ke shirin yin zaɓen. Batata Boris Kalof, manaja ne a tashar CBS a yankin Biu da ke kudu maso yammacin Kamaru, ya kwashe sama da shekaru 5 yana aikin tabbatar da sahihancin labarai. A lokacin zaɓen shugaban ƙasa na 2018, ya lura cewa bayanan ƙarya sun yaɗu matuƙa saboda rashin ingantacciyar hanyar tantance su. Yayin da zaɓen 2025 ke gabatowa, Boris Kalof na shirye-shiryen samar da sahihan rahotanni don taimakawa masu kaɗa ƙuri'a yin zaɓi na gari.
I'm already preparing
Na riga na kinsa don tunkarar duk wani labari na bogi da ka iya shigowa.
Judin Bako ɗan jarida ne kuma babban edita a gidan talabijin na DMRTV 2, wanda ke taka rawa wajen yaƙi da labarai marasa tushe a yankin wanda ya sha fama da wannan matsala. Mbaku ya ce ya ga yadda wasu ƙungiyoyi ke amfani da kafafen sada zumunta na zamani wajen yaudarar jama'a, wanda hakan na haifar da mummunan sakamako.
Went to Cote d'Ivoire.
Lokacin da ƙungiyar Lions ta je ƙasar Cote d'Ivoire domin buga gasar cin kofin ƙasashen Afirka, jita-jita ta nuna cewa Injiya Clinton ya yi murabus daga tawagar, kuma waɗanda suka ƙara yada wannan su ne mayaƙan 'yan aware. Ba a yi hakan bisa kuskure ba, an kitsa ne da nufin jefa rudani a tsakanin al'umma.
To disinform and misinform people.
Karloff ya ce 'yan jaridan Kamaru na fuskantar ƙalubale wajen bayar da sahihan rahotanni, waɗanda suka hada da ƙarancin kuɗaɗe, kasada ta fuskar tsaro da takaitattun hanyoyin samun bayanai.
I have gone to
A Kamaru yana da wahala a samu bayanai. Na taɓa zuwa hukumar sufurin wannan yankin domin neman alkaluman motocin da aka yi wa rajista a yankin kudu maso yamma, musamman Abuya. Sai aka ce na je na tsaya kan hanya don kiɗaya motocin da kaina.
Duk da waɗannan ƙalubalen, ƙwararru irin su Farfesa Kingsley Ngange, wanda malami ne a Fulbright kuma mai ba da horo kan aikin jarida, ya jaddada muhimmancin ilmantar da mutane kan kafafen yada labarai da ƙa'idojin da ake bi wajen haɗa rahoto.
You have to keep pushing for laws that will guarantee.
Dole ne a ci gaba da nuna matsin lamba wajen samar da dokokin da za su ba da damar samun bayanai. Kundin tsarin mulkin Kamaru ya ba da wannan dama, amma duk da haka ba ma iya kaiwa ga dokar da ta sahale mana samun bayanai.
Ƙaruwar adadin masu amfani da kafafen sada zumunta ta haifar da ƙaruwar rashin bayanai mara tushe, lamarin da ya sa aikin tantance sahihancin labari ke zama mai matuƙar wuya ga manema labarai.